Zai ɗora gaskiya akan ƙarya a kowane lokaci. An kitsa ƙarya, an sanya ma ƙarya riga da taguwa da wando a Zamfara, an kawo, an kai Abuja, an ce an yi zaɓe. Mutane sun shaida ba a yi zaɓe ba, yaran Zamfara sun shaida ba a yi zaɓe ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida ba a yi zaɓe Zamfara ba, amma saboda ƙin Allah an ce an yi zaɓe. Yau abin da ya faru a nan ya tabbatar da hukunci na Ubangiji da alƙawarinsa na ɗora gaskiya akan ƙarya. Yau Allah ya ɗora gaskiya akan ƙarya, abin da aka nuna a Zamfara ya zama ƙarya yau, kuma abin da INEC ta ce cewa Zamfara babu ɗan takara yau ya tabbata.
To, wani sako kake daga mutanen Zamfara game da wannan?
Saƙon da nake shi gare su shine su ci gaba da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala ga dukkan al'amura. Allah shi ya ce ya isa ma wanda ya dogara gare shi, kuma yau ta tabbata wannan dogaro da mutanen Zamfara sun kai ga mu ɗan takarar nan guda takwas, muka dogara ga Allah, muka yarda da Allah. Duk da an yi wannan ɗanyen hukunci a jihar Zamfara, ba mu taɓa fitowa ba ɗayanmu ya ce a wani tashi hankali ko za a yi tashi hankali ko a mari wani, balle ma a ce a kashe wani. Mun yarda cewa Allah baya zalunci, muka ci gaba da bin haƙoƙanmu. Yau gashi da yadda Allah ma mun samu biyan buƙata. Don haka na mutanen Zamfara a ƙasa ta cimma ruwa, addu'o'in da suka yi Allah ya karɓa. Muna nan kuma mun dage kafa. Idan shi producer ake ce mai kane na ana idan producer dan ya ce harkar kotu duk wadda za mu same shi zaune a wurin, ya haɗa kanshi da Allah. Mu ba mu taɓa cewa ba bai isa ba, amma shi ya ce ba mu isa ba. Kuma kullum Allah yana gwada mashi shi ne ƙasashe, mu ne Allah yake ɗaukakawa a kullum. Don haka nan yanzu mu kuma muna jiran shi mu ji kuma abin da zai ƙara cewa. Bi iznillahi mu ba za mu riga shi ba, amma za mu bi shi sau da ƙafa, duk inda ya shiga sai mun danne shi. Kuma in Allah so da sai ya koma gona, sai ya je gidan babansa.